Wasu 'yan majalisar ƙasar suka gano an yi sauye-sauye bayan amincewa da dokar tun da farko.
An kafa kwakwaran kwamiti da zai binciki wannan takaddama, domin akwai wa'adi da majalisa ta bayar domin a gabatar da rahoto, domin hankalin 'yan ƙasa ya kwanta kuma a san takamaimai ma me aka sa ko me ba a sa ba.
To a shirin za mu ji gwamnatin Najeriya ta sanar da buɗe makarantun sakandare na gwamnati da aka rufe saboda barazanar satar ɗalibai. Akwai wasu ƙarin rahotannin, amma da farko zan fara da labaran duniya. Shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky ya buƙaci shugabannin tarayyar Turai su cimma yarjejeniya kan amfani da kuɗaɗen Rasha da suka ƙwace domin ba ƙasarsa tallafi. Yana mai gargaɗin cewa Ukraine za ta iya rage samar da jiragen yaƙi mara matuƙa. Mr. Zelensky ya shaida taron shugabannin na Turai a Brussels cewa ƙasarsa na fuskantar barazanar ƙarancin kuɗi na sama da dala biliyan 60 a shekara mai zuwa. Belgium da galibin wato kadarorin Rasha suka fi yawa na fuskantar matsin lamba ta jingina adawar da take yi da buƙatar amfani da kuɗin na Rasha.
We have one ultimate goal in this European
Ursula von der Leyen kenan, shugabar hukumar tarayyar Turai, ke cewa suna da manufa guda a wannan taro, kuma ita ce zaman lafiya ga Ukraine, saboda Ukraine na buƙatar samun tallafi na nan da shekara 2. Shugaban Belarus Alexander Lukashenko ya ce an girke wani babban makami mai linzami na Rasha a ƙasarsa. Makamin mai suna Oreshnik gudun ya lunka na sauti wato sau 5, wanda hakan ke nufin makamin zai iya isa inda aka harba shi cikin 'yan mintuna, kuma yana da wahalar kakkaɓowa. An fara ganin makamin a fagen yaƙi a wani harin da Rasha ta kai wa Ukraine a watan Nuwamban 2024. Da yake magana a ranar Laraba, shugaba Putin ya ce za a fara amfani da manyan makaman na linzami kafin shekara ta ƙare. Girkin makamai dai masu matsakaicin wato zango a Belarus ana ganin gargaɗi ne wato ba wai ga Ukraine ba, har ma da Poland da kuma ƙasashen Turai. Denmark ta ce wasu ƙungiyoyi da ke goyon bayan Rasha sun yi mata kutse ta intanet. Ministan tsaron ƙasar ya kira kutse a matsayin yaƙi, inda hukumar leƙen asirin Denmark ta danganta al'amarin da wani kutsen da aka taɓa yi a shekarar 2020 wanda ya kai ga fashewar bututu da kuma katsewar intanet ga mutane da dama. An gayyaci jakadan Rasha a Denmark domin yin bayani bayan zargin. Zuwa yanzu dai Rasha bata ce komi ba, domin ta sha musanta irin wannan zargi. To kuna shan labaran duniyan ne daga sashen Hausa na BBC. Gwamnatin Najeriya ta buɗe makarantun sakandare na gwamnati guda 47 waɗanda aka rufe saboda barazanar satar ɗalibai. Ma'aikatar ilimi ta ce an ɗauki matakin buɗe makarantun ne bayan tuntubar hukumomin tsaro waɗanda suka tabbatar da tsaron ɗalibai da kuma malaman makarantun. Ɗaruruwan ɗalibai da malamai ne 'yan bindiga suka sace a makonnin baya, wanda ya tilasta rufe makarantun gwamnatin. Shugaban Brazil Luis Inacio Lula da Silva ya ce zai hau kujerar naƙi kan wani ƙudurin doka da Majalisar Dattijan ƙasar ta amince da ya rage yawan wato da ya rage yawan shekarun zama a gidan yari da aka yanke wa tsohon shugaban ƙasar Jair Bolsonaro.
President Lula has affirmed that he has the right to veto it, but that Congress
Wakiliyar BBC ta ce shugaba Lula ya ce yana da 'yancin yin watsi da dokar, amma ita ma majalisar za ta iya amfani da ƙarfinta domin watsi da matakin na Mr. Lula. A yankewa Bolsonaro hukuncin ɗaurin shekara 27 a gidan yari bayan samun sa da laifin yunƙurin kisa wato juyin mulki bayan ya sha kaya zaɓen 2022. Ƙudurin dokar wanda majalisar Brazil ta amince zai ba Bolsonaro zama a gidan yari ne na tsawon sama da shekara 2 kawai. To labaran duniyar kenan daga sashen Hausa na BBC. To madalla. Yanzu kuma sai rahotanni, kuma za mu fara da Najeriya, inda gwamnatin ƙasar ta buɗe makarantun sakandare na gwamnati guda 47 waɗanda aka rufe saboda barazanar satar ɗalibai. Ma'aikatar ilimi ta ce an ɗauki matakin buɗe makarantun ne bayan tuntubar hukumomin tsaro waɗanda suka tabbatar da tsaron ɗalibai da kuma malaman makarantun. Ɗaruruwan ɗalibai da malamai ne dai 'yan bindiga suka sace a makonnin baya, wanda ya tilasta rufe makarantun. Ga fasar rahoton Chris Ewokor.
Yawancin makarantun da yana yankunan karkara a sassa daban-daban na Najeriya. Tun a watan Nuwamba da ya wuce ne aka rufe makarantun sakamakon karuwar sace ɗalibai da malamansu wanda 'yan bindiga suke yi. Yawancin kai hare-hare a makarantu na ɗarsa fargaba ga zukatan iyaye da 'yan Najeriya kan tabbacin tsaron su.
Da kuma ƙalubalen da neman ilimi musamman ga 'ya'ya mata a yankin ke fama da shi, wanda ke fama da matsalar tsaro da kuma baƙin talauci. Ma'aikatar ilimin Najeriya ta fitar da wata sanarwa a yau Alhamis da ke cewa matakin sake buɗe makarantun ya biyo bayan tattaunawa da hukumomin tsaro da tabbacin baiwa ɗalibai tsaro yadda ya kamata. Haka kuma sanarwar ta ce dole a ɗauki mataki kan fannin ilimi duk da barazanar da ake fuskanta ta hare-haren 'yan bindiga wanda ke satar mutane domin neman kuɗin fansa.
A gaida Badriyya Tijjani Kalarawi. To hanzu ne muna Najeriya, inda Majalisar Tarayyar Ƙasar ta kafa wani kwamiti mai mutum bakwai da zai gudanar da cikakken bincike akan dokar harajin nan da 'yan majalisa suka gano cewa an yi mata sauye-sauye bayan da aka amince da ita tun da farko. Dan majalisar wakilai daga jihar Sokoto Abdulsamad Dasuki ne da ya bankaɗo yadda aka cire wasu ɓangarorin dokar tare da musanya su da wasu, wanda hakan ya jawo cece-kuce a majalisar da ma Najeriya. Honorable Kabiru Alhassan Rurum ɗan majalisar tarayya ne mai wakiltar Rano da Kibiya da Bunkure a jihar Kano ya yi wa Zubairu Ahmad ƙarin bayani.
To alhamdulillah, kamar yadda aka sani, a zaman mu na yau an yi kwamiti wadda zai binciki wannan al'amari kuma ya kawo a gida rahoton abin da aka tabbatar da shi. Saboda haka yanzu ba lokacin da zan ci da kai ga inda aka samu kuskure ko kuma ga irin abubuwan da aka shigar ba, sakamakon ba zan yi riga malam masallaci ba. Ka san shi aikin majalisa ba a yin sa haka, tunda yanzu an kai da magana a kafa kwamiti kuma an kafa kwamiti, to gaskiya ba zan iya cewa komai akan abin da na gani ne a ƙashin kaina ba, illa kamar yadda aka sani na tabbatar masana ƙwararru da kuma waɗansu kafafen gidajen jaridu da suka fitar da guraren da suke ganin cewa an samu wannan cushe. Saboda haka a iya yanzu ba zan iya cewa ga abin da aka yi ga abin da ba a yi ba. Ya ja hankalin majalisa kuma ya kawo hujjojinsa da zama da muka yi tun a zaman kwamiti, yadda kwamiti ya amince da dokokin da abubuwan da muka cire.
Kamar binciken ku ya gano waɗanda ke da hannu wajen sauya wasu ɓangarori na wannan doka?
To haka mai da na faɗa, ka san jiya wannan al'amari aka tashi da shi, kuma mataki na biyu da aka ɗauka shine wannan wanda kwamitin nan da aka kafa. Kamar yadda na faɗa maka tun farko, tsarin aikin majalisa ba zan yi riga malam masallaci ba, ba za a ce wane mai laifi ko ba wane mai laifi, amma na yi imani kwamitin nan zai aikin da ya kamata. Ya kamata da ni da kai da sauran 'yan ƙasa a ba nan kwamiti dama ya gabatar da wannan bincike nasa, domin akwai wa'adi da majalisa ta bayar domin a gabatar da rahoto, domin hankalin 'yan ƙasa ya kwanta kuma a san takamaimai ma me aka sa ko me ba a sa ba.
Shin kamar akwai wani abin da ya ɗaga muku hankali ne haka game da sauye-sauyen da aka yi a cikin wannan dokar?
To na farko dai akwai ƙa'idar aikin majalisa. Idan aka zo majalisa ta amince akan al'amari, babu wani wanda zai iya fidda wani abu ko da ƙwaya ɗaya ne ko kuma ya ƙara wani abu, ko da shugaban ƙasa ba zai iya yin wannan ba. Mun yi dokokin nan kuma dukkaninmu muna da record na vote and proceeding da irin abubuwan da aka yi da 'yan ƙasa suka zo suka faɗi albarkacin bakin su, wadda akwai abubuwan da a lokacin da ya zama ƙalubale kuma dukkaninmu aka yadda aka ciccire su, wadda muke ganin cewa kuma wani al'amari da ya taso yanzu wani babban al'amari ne ko babban laifi ne kuma cin amanar ƙasa ne.
Da yake an daɗe ana takaddama game da ita wannan doka ta haraji, bayan kun amince da ita yanzu kuma gashi an gano waɗannan sauye-sauye. To kamar wani mataki za ku ɗauka domin tabbatar da cewa an yi gyare-gyaren da suka kamata akan wannan doka ɗin?
Alhamdulillah, a yau ɗin nan an kafa kwakwaran kwamiti da zai binciki wannan takaddama da abubuwan da ya faɗa da kuma abubuwan da yanzu suke ta yawo, domin a tabbatar da cewa me gaskiyar al'amarin ma da ya faru. Waɗanda ake tunanin sun yi wannan al'amari kamar su ma sun fitar da sanarwa cewa ba haka abu yake ba. To kaga yanzu ya zama wajibi akan wannan kwamiti da aka naɗa, an ɗauki amana al'umma an basu, wadda kuma tabbatar da cewa a tunanin mu za su yi aikin da ya kamata, domin ƙarƙashin shi Ahmed Muktar Betara aka kafa wannan kwamiti, kuma akwai dattawan majalisa irin su tsohon mataimakin shugaban majalisar tarayya Ahmed Idris a ciki, akwai su Sada Soli, akwai Alhassan Ado Doguwa da sauran dai mutanen da ake ganin cewa Allah yadda za a tsaya a aiki fi sabilillahi, kuma za a bayyana ma 'yan ƙasa irin abubuwa da suka faru na gaskiya matsayar da aka ɗauka a yau.
Honorable Kabiru Alhassan Rurum kenan, ɗan majalisar wakilan Najeriya daga jihar Kano.
Ra'ayi riga kowa da irin tasa.
Yayin da ya rage ƙasa da makonni 2 sabuwar dokar haraji ta fara aiki a Najeriya.
'Yan ƙasar da yawa na nuna damuwa kan rashin samun cikakkun bayanai game da abubuwan da ta ƙunsa.
Mun yi wajen watanni 2 ko 3 da shugaban ƙasa ya sa hannu a wannan doka ta haraji. Amma sai ka duba ka ga wani irin wayar da kai ake ma mutane.
Daga cikin masu nuna damuwa kan wannan har da wasu 'yan majalisar wakilan ƙasar waɗanda suka ce abubuwan da dokar ta ƙunsa ba su dace da waɗanda majalisar ta yi muhawara a kai ba. Shin waɗanne abubuwa sabuwar dokar haraji ta ƙunsa? Me yasa ake nuna damuwa game da wasu tanade-tanadenta? Ko akwai wani zaɓi da ya rage wa 'yan ƙasar kan wannan batu ko alƙalami ya bushe? Waɗannan su ne batutuwan da za mu tattauna a filinmu na Ra'ayi Riga na wannan mako.
To gobe Juma'a ne a shirinmu na dare za mu gabatar da wannan shirin. Ga masu son shiga sai ku aiko da ra'ayoyinku a shafinmu na Facebook. Yanzu bari mu je Ghana, inda hukumomi a ƙasar suka buƙaci Amurka ta miƙa masu tsohon ministan kuɗin ƙasar Ken Ofori Atta da kuma wani da ake zargin su da badakalar cin hanci da rashawa. Gwamnatin Ghana dai ta nemi a miƙa mata tsohon ministan domin fuskantar tuhume-tuhume 78 masu alaƙa da cin hanci da rashawa da ake masa. Ga Badriyya Tijjani Kalarawi da ƙarin bayani.
A wani taron manema labarai a birnin Accra, babban lauyan gwamnati kuma ministan shari'ar ƙasar, Dr. Dominic Ayine, ya ce yanzu ya rage ga hukumomin Amurka su duba ta sakeyar mutanen zuwa gida idan sun yi nazari kan dalilan da suka gabatar. Ya kara da cewa fannin shari'a Amurka zai iya taka rawa ganin an da mutanen biyu zuwa Ghana domin su fuskanci shari'a. Lauyan da ke kare tsohon ministan kuɗin Ghana Ken Ofori Atta ya bayyana cewa ba su ji koɗar ba kan batun ta sakeyar wanda yake karewar zuwa gida. Frank Davis ya ce suna jiran mataki na gaba. Ya kuma ƙara da cewa zarge-zargen da ake yi wa Ken Ofori Atta zargi ne maras tushe, kuma za su kalubalanci hakan a gaban shari'a. Tsohon ministan ya yi hayar manyan lauyoyi a Amurka da za su kare matakin ta sakeyar shi zuwa Ghana, wanda za a iya ɗaukar lokaci kafin tabbatar da hakan. Ofishin mai gabatar da kara na musamman dai na Ghana ne ya shigar da ƙarar a gaban babban kotun ƙasar, inda ya ce a shekarar 2017 tsohon ministan kuɗi Ken Ofori Atta da sauransu sun haɗa baki wajen yin tasiri kan tsarin sayan kayayyaki na wani kamfani mai suna Strategic Mobilization Ghana Limited, wani kamfani mai zaman kansa. Wasu bayanai da aka gabatar wa kotu sun zargi Ofori Atta da tura kamfanin MSL zunzurutun kuɗi har dala miliyan 1 ba kuma tare da ba da shaidar abin da za a yi da kuɗin ba, inda masu shigar da ƙara suka zargi an ba da kuɗin ne ga hukumar tattara haraji ta Ghana. Sun ce wanda ake zargin ya sa ana biyan kamfanin makudan kuɗaɗe, an kuma ba da kwangiloli da dama ga kamfanin wanda ba a aiwatar da ko guda ɗaya ba, duk wadda cewa an biya kuɗaɗen su. Kawo yanzu dai Ken Ofori Atta da yake jinya a ƙasar waje bai ce uffan kan zarge-zargen da aka yi masa ba.
A gaida Badriyya Tijjani Kalarawi. Ta yanzu haka a Najeriya ƙarfe 8 ne ko to 9 saura minti 17, haka ma a Nijar da Chadi da Kamaru. Awwal Ahmad yau ke gabatar muku da wannan shiri daga sashen Hausa na BBC. Za ku iya sauraron mu a intanet a bbchausa.com.